Na 13, ya zamanto manufarki akan yin wannan addu'a din da abin da zaki roƙa ya zama manufa ce ta alkhairi. Kada mutum ya zamanto yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki akan wani abu wanda idan ya same shi zai yi mummunan aiki da shi. A ya zamanto manufarki ta alkhairi ce. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka azurta ni da dukiya da zan ɗauki nauyin iyalina da ita. Manufa ce ta alkhairi ko ba ta alkhairi ba? Ta alkhairi. Ya Allah, ka azurta ni da ilimin addini wanda zai amfane ni kuma in amfanar da al'umma da shi. Manufa ce ta alkhairi ko ba ta alkhairi ba? Ta alkhairi ce. Ya zamanto duk sanda zaki addu'a, to kina da wata manufa ta alkhairi a gurin yin wannan addu'a. Kuma wannan za mu fahimce shi ƙarar cikin addu'ar da Annabi Musa alaihi salam ya qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani, saboda me? Yafqahu qawli. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka yalwata ƙirjina, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min al'amarina, wahlul 'uqdatan min lisani, kuma ka warware wani kulli da yake kan harshe na wanda zai sa ba za a fahimci magana ta ba, saboda me? Yafqahu qawli, dan in je in isar da saƙonka yanda za a fahimce ni. Kun ga manufa ta alkhairi ita ta sa shi me wannan addu'a din. Sannan ya ƙara roƙa, waj'al li waziran min ahli, ya Allah, ka bani mataimaki daga cikin ahalina. Haruna akhi, Haruna ɗan uwana, ushdid bihi azri, ka ƙarfafa halittata da tashi, wa ashriku fi amri, sannan kuma ka shigar da shi cikin al'amarina, saboda me? Kai nusabbihaka kathira, saboda mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kathira, mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, ya Allah, kana ganin mu, ka san me muke aikata. Kun ga wannan duka kawo wata kyakkyawan manufa ce da fassara ta a cikin addu'a da nuna cewa ga abin da nake so in yi, ya Allah, in ka min wannan ni'ima. Da haka sai natijar addu'a Annabi Musa ta zamanto Allah ya amsa mishi wannan addu'a din saboda wannan. Shi yasa sai malamai suka ce to wannan yana cikin dalilai da za su sa addu'ar mutum ta samu a karbuwa. A cikin addu'a ana so in zaki roki Allah Maɗaukakin Sarki, abin nan da Hausawa suke cewa ka roki Allah da babban masaki. In zaki roƙa, ki roƙa da yawa, domin rahmatuhu wasi'at kulli shay. Duk wani abu da kike tunani, jin kan Allah Maɗaukakin Sarki ya mamaye wannan abin. Shi sa Annabi Sulaiman alaihi salam da ya tashi ya ce rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kuma Allah ya amsa mishi. Da hakan zaki roki Allah kawai abinda duk kike da shi na manufa, karki ɗauka kin je inda za a ce a'a, za a baki wannan, wannan ba za ki samu, wannan yayi yawa, dole a rage. In kin ga ba baki ba, dama ba rabanki ba ne. Ki roki Allah duk abin da kike da shi na buƙata.